Ina kwana?
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya. Za ka ɗauki hoto na ne?
A'a, asira ce zan ɗauka.
Ko magana ke hira ne?
Eh, zan ɗauka.
To, bismillah, gani.
To, ina tare da Alhaji Ahmadu Doka, wanda aka fi sani da ko ina jin sarkin noma, don na ga yanzu sarautar ce ta fi mai da muhimmanci, ko in ban yi kuskure ba, Allah shiga wata.
Sai sarkin noma ne na jihar Kaduna, Dabalere na ɗani, sannan kuma yanzu sarkin Abakwa ne GRA.
To, alhamdulillah.
Ni da kaci ne nan guda.
To, yawa. To, Allah shiga ta, tambayar da zan yi na farko, tarihi, muna so mu san tarihin shi Ahmadu Doka shi.
Ahmadu Doka, ga tashan Doka nan, nan aka haife ni nan, wannan Doka, tashan Doka railway. To nan bana ya zo aiki ne nan. Ya yi soja, da ya gama kuma lokacin da yake abin nan ya samu ɗan mukami haka a soja, ba sa son ya zama ya lalace, sai suka ba shi aikin railway a lokacin. Yawwa, ar'ashan ne shi a wurin, a nan tashar Doka. To, da farko farkon tashan kenan lokacin. To nan ya auri mahaifiyanmu da kuma mutuniyar Gimba ne. Yawwa, can wani ƙasan Soba. Yawa, to shine aka same mu mu biyar, da Abubakar da Umaru da Abdu da ni Ahmadu da ƙaninmu Aliyu. Yawwa, to muna nan kuma muna yara, ba mu daɗe ba dai, mu biyar ɗin nan duka 'ya'yan shi ne, sai aka tada shi aka mai da shi tashan Guga. Guga can Giwa Local.
Giwa Local Government.
Yawa, to nan ne.
Giwa kenan.
Yawa, nan ne muka gama wayau, muka yi makaranta, muka yi komai, waɗansu makarantun muka yi kuma. Daga nan da Allah ya ma mahaifina rasuwa, sai aka mai da ni can Gimba, wato Giwa, Soba Local
Soba Local Government. Can wurin can dangin nono kenan.
Yawa, wajen gidan wajen mahaifiya na. To a nan kuma daga nan malamai ne su, shikenan kuma muka ɗunguma da sauran yara muka nufi gabas. Muka tafi neman karatun Qur'ani. Yawa, to da na dawo na yi ɗan koyarwa a nan tashan Guga. Yawa, na yi malamin makaranta. Daga nan na dawo Zaria neman ilimi, kuma na yi karatu gidan malam na iya. Allah ya gafarta mishi, na yi karatu gidan malam Yahuza.
Duk a nan ƙasar.
A Zaria, cikin birni, cikin birnin Zaria. Daga nan sai na dawo nan Kaduna. Kuma ina makaranta har Allah ya haɗa ni da wani ana ce mishi Mamman Nazina Shata, mutumin Katsina ne. To muka tafi har ƙasan Kurmi da shi. Daga can ne na koyo kukuma. To ina Ilori gidan Malam Aminu likitan shanu, muka haɗu da Habibu Sakarci. To shi Habibu Sakarci su gwanayen abun ne. Sai ne sha'awan yadda yake kiɗan, amma da yake lokacin nan ina yin karatu sosai, ban dai miƙa wuya ba sai da na dawo Kaduna. Da na dawo Kaduna sai na haɗu da shi Habibu Sakarcin nan. Suna tare da wani makaɗin Sardauna ana ce mishi Idi na Kumbo.
We do know Allah.
Yawwa, to a lokacin Amin, suna tare da Idi na Kumbo, su biyar ne.
Allah gafarta mai.
Kaga da Habibu Sakarci shine babba a cikin tafiyan. Sai Garba Tirela, sai Ya Uba Kori, sai Alim Mai Jimilla, sai Habibu Sakarci, Garba Tirela, Ya Uba Kori, Alim Mai Jimilla, sai a ce ni Ahmadu Doka, amma mu shida, ni ne na shida. Ina jin ni ne na shida. To ni ban iya ba, su ne gwanaye. Muna tare da su har Allah ya bada iko na ɗan iya. Yawwa, to da na iya kuma shi Habibu Sakarci sai ya koma gida Kuntuwa. Shi kuma Garba Tirela shi muna ɗan tare da shi a nan, da shi da Alim Mai Jimilla. Yawwa, Hassan na Tabawa sai ya koma Gombe yana goge. Yawwa, ya daina yin kukuma. Dama shine na manta sunan Hassan na Tabawa. To in short dai kaji asalin Ahmadu Dokan kenan. Daga nan kuma sai na fara waƙan kaina. Yawwa, muna ɗan yin Da muna kiɗa ne.
Da kuna yi tare da su. To ka koma ka bari tare da kai, ka ko cin gashin kanka ka samu kenan.
Kaga ko da can duk masu kukuma ba sa waƙa. Mai waƙa daban, mai kukuma daban. Lokacin nan kaga akwai su Amina Jas. Akwai wanda Amina ɗan Falgore.
Falgore, eh.
Akwai Hajiya Hama mai kuma wanda ta zauna a Funtuwa.
A Funtuwa, eh.
Yawwa, akwai kuma ainihin shi Ibrahim Nahabu.
Nahabu.
Yawwa.
Dama ina so in ji alaƙa ku da Ibrahim Nahabu.
Eh, duk iyayen ɗaki na ne.
To.
Ai duk waƙa suke su, mu kuma kiɗa muke.
Kiɗa kuke, eh.
Yawwa, shi mai goga kukuma A yau mai kaji yadda tafiyar mu take.
daban, mai kiɗa da mai waƙa daban.
Duk waɗannan su iyayen ɗakin mu ne. Mu ne musu kiɗa ne suna waƙa a irin waƙan da.
Allah shi baka nasara. Za mu so in ji kamar a wace shekara ne aka haife ka, kamar 1900 da nawa kenan?
1900 ina jin da 30 ko da huɗu ne, sai yanzu dai shekara na 70 ko da biyar ko da shida. Eh, sai ku je ku yi ta lissafi.
A azabi insha Allah.
Eh, 76 ne yanzu, ina jin 76.
Alaƙa ka da Sardauna ita kuma fa ta samo asali daga
Saboda wannan Idi na Kumbo mai waƙan Sardauna. Ka gani? Saboda haka muka zo daren Juma'a gidan Sardauna. Tare da su waɗannan makaɗa da na gaya maka gwanaye.
Gwanaye guda shida.
Eh, guda shida, na shida.
guda biyar Kai na shida, eh.
To a lokacin nan Sardauna da kanshi yana da wani ɗan tape recorder ɗan ƙarami. Shi ne yake ya zauna a kujera, duka yaran gidan da sauran abin nan ana zazzauna a ƙasa. Sai aka ce Idi na Kumbo ya yi daren Juma'a. Mun zauna mun fara yin kiɗan, sai Sardauna da kanshi sai ya nuna ni ya ce wancan ya dakata, yana ɓata muku kiɗa. Don hannuna bai yi irin nasu ba. Ban ƙware ba. Ka gani, sai aka tsaye da ni. To lokacin da aka tsaye da ni na yi fushi ƙwarai da gaske, ina tsammanin an ci mutunci na. Yawa, ban san shine hanyar arziki na ba. Sai da aka gama, ya gama ɗaukan duka waƙoƙin da zai ɗauka, ya tashi ya shiga gida, Mamman Bakura da Sanuwan Mini da Alhaji Ali Sarkin Mato suka bi shi cikin gida, sai aka fito da kaya. Alhaji Mamman Bakura ya fito da ɗaurin kaya kamar na wanki. Kuma Sardauna ya taho ya sake zama, ana kira, aka kira Idi na Kumbo, aka bashi nashi da kuɗi. Aka kira Alhaji Mayau Gumel san kiran shi, aka bashi nashi riguna ne da kuɗi. Sai aka kira Habibu Sakarci. Aka ba wato dukan kowa aka kira shi, aka bashi nashi sallama, sai aka kira ni kuma, aka ce wancan baƙon. Ni da ban yi kiɗan ba, abin duk da aka ba su haka aka ba ni.
Allah sarki, bai bambanta.
Eh, sai Sardauna da kanshi ya ce wanga bako naka Idi ni a suna nai? Sai aka ce sunan shi Ahmadu. To shi ne aka kware da dariya. Dalilin dariyan kuwa saboda an ji sunan mai gida ne.
Inna lillahi.
Ai, to saboda haka shi ma kanshi yayi dariya. Sai kuma duka aka yi dariya da aka ce suna na Ahmadu.
Kuma ga shi ma Ahmadu Bello.
Yau wato shi ai hanya ne Allah ne ya kaddara. To ina baka labari daga ranan har yanzu, har yau da nake maka magana, duk wanda yake gidansa da wani bai taɓa kiran sunana ba. Ko a ce mai sunan mai gida, ko a ce mai sunan baba.
Allah sarki.
Sai waɗanda ko suke manya-manya haka su ce Doka kawai. Amma ba wanda zai ce mun Amadu.
Allah sarki, saboda sunan mai gida.
Yau wato kuma daga wannan lokaci har ya Allah ya kare shi, duk abin da za a ma kowane makaɗi a gidansa dole za a yi mun.
Allah sarki.
Kuma ko ba kiɗa zan je gurin, ni na zama ɗan gida kawai.
Allah sarki.
Saboda albarkacin wannan suna. Sai kuma ƙari da bugu da ƙari kuma sai ya zama shi Sardauna ba ya da wani aminin da ya wuce Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu.
Aminu, Allah sarki.
To kuma sarkinmu ne, mu kuma a nan muke Zazzau.
A nan muke Kware ko, eh.
So shi
Tunda a Zazzau kusa rayuwa kama gaba ɗaya kaf a Zazzau take.
To ai bazazzagi ne.
Kware ko.
Saboda haka kaji wannan ɗan takaitaccen yadda zamanmu da Sardauna yake har Allah ya kare shi.
Allah sarki. Allah ya ji kansa.
Amin, amin. Lokacin kuma da aka yi mishi juyin mulki, mun ɗan dakata kaɗan, da aka zo aka shiga yaƙe-yaƙe na sojoji, sai muka zo kuma muka shiga waƙoƙin sojoji. To duk sojojin da ke ƙasar nan, musamman sojojin Arewa, babu sojan da bai san Ahmadu Doka ba. Sai dai ƙaramin soja.
Wushishi, su Janar Hassan Katsina duk.
Duka, to mai gidanmu kenan ai. Eh, ai mai gidanmu kenan. Duka lokacin nan masu kowa na menjo menjo ne.
Allah sarki.
Saboda haka nan laftana laftana ma kowa na kaftin kaftin, da za a fara yaƙi aka mai da su menjo menjo. Eh, to saboda haka nan lokacin mutum ɗaya ne kawai kanar Shine Inuwa Kana Shuwa.
Shuwa, eh.
Yawwa, amma duka mejo suna mejo mejo ne. To haka aka fara yaƙin nan har aka gama. Ina tare da su. Sun san ni ƙwarai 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 da gaske, kuma na yi waƙoƙin sojoji.
To Allah shi baka nasara. Daga ranar da ka fara waƙa zuwa yau, za mu iya sanin kamar wace shekara ka daina waƙa?
Yanzu ya kai shekara 30 da ɗan wani abu, ko da ɗaya ko da biyu.
Kana waƙa?
Na daina.
Na dainawa.
Na daina.
To, daga lokacin da ka fara
Bari in gaya maka ran da na daina waƙa.
To.
Akwai wani taro da aka yi na kamun kifi na Argungu.
Argungu Fishing Festival.
Yawwa.
Eh, bikin kamun kifi na
Yawwa, to a lokacin nan Shagari shine shugaban ƙasa.
Na'am. 1900 da zaɓe na farko koko na biyu?
Ina ganin zaɓe na biyu ne ko?
To na biyu dan 1983 ne.
To yau ya kai shekara 30 da wani abu?
Ya kai.
To wato na biyun ne. To saboda haka nan a lokacin da aka yafe ma Mamman Shata. Ka gane ko? Aka ce an yafe mishi, da yana jam'iyyar su Waziri Ibrahim. Mu kuma mun GNPP.
GNPP.
To mu kuma muna cikin NPN. Muna tare da su Shagari. Ka gane ko? To da aka je Daura aka haɗu da Alhaji Mamman Shata, mai martaba sarkin Daura, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ya shirya jam'iyyan NPN da MP da Shata.
Shata, Alhaji Mamman Shata.
Eh, to sai aka ce za a je Argungun. A can za a yi mishi wankan ya shiga.
Ya koma NPN, eh.
Ya koma NPN. To kuma ni na san ƙaryan mu ta ƙare kenan tun daga nan. Ni ma dama ina yin ɗari ɗari da kiɗan, saboda mu ɗan ƙaramin kiɗa ne muke da shi kawai, ba wani babban kiɗa ba ne. Ina ɗan sana'o'i haka. Yau wato daga wannan lokaci ga wa'aza wa'azan malamai da sauransu. Shike nan sai na tattara waƙan ma gaba ɗaya na bari, amma ban nuna ma duniya na bar waƙa ba na yi ba sai da na shekara wajen 5 ina gwadawa, saboda ba na so in ce na bari a yaƙe ni. Don mutane galibi idan ka ce baka abu ko karuwa ne, in kaga dai ba aikin Allah ba ne, aikin sabo ne. Amma ran da duk tace ta daina karuwancin nan, ran nan masoyanta kuma sun dinga gaba da Sai a ce bari yar banza, ai mata ta matsu mata zo ta neme mu.
Gaba da ita, eh. Kware ka.
Don haka mai kiɗa yake, in ka ce ka bari, to waɗanda kake ma fa sai su ga kaman ko ka rena su ne.
Na'am, haka ne. Haka Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Sai su ga kamar rena su kai, saboda haka waɗansu za su taimaka maka, amma mafiya yawa za su watsar da kai, har ma za su riƙa kyauta na gayya.
Gayya, eh.
Kana zaune a ba wani, ko za ka karya tuba.
To wato Allah shiga ta, ina fahimce ka, daga lokacin ka kai shekara 5 sannan kana ka dai yanke hukunci a wannan lokacin.
Na bari.
Eh, amma baka fito fili ka ce ga manufarka ba sai bayan shekara 5. Ka ga cewa ka tsawo da ƙafafuwan ka tukuna, sannan sai ka ce eh ka bar waƙa.
Na san zan iya zama da fatara, na san zan iya zama da kowane irin talauci. Na ɗauki Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka nan na tara mutane, na ɗebi ‘'ya'yana muka tafi kogin Kaduna, na watsa kayan kiɗana a ciki, na addu'a, na ce to yara na, ni ban gaji kiɗa ba, karatu da sarauta na gada, saboda haka ina roƙonku don Allah don Annabi kada ku yi. Ni dai na yi, Allah kuma ya gafarta mana, amma ya ƙare daga yau.
Kuma kuruciya ce.
Wato abin da aka yi.
To Allah shiga ta, zan so in ji dangantaka ko shin waye Shata?
Alhaji Mamman Shata Duna na Bulkin Sambo, karen kashe mutuwa, ko kafiri yana baka tuwo. Mai hulan saki uban sadiya, kayi naka kayi na rago.
Allahu akbar.
Alhaji Mamman Shata.
Allah ya gafarta mai.
Amin. Sadauki. Wato da farko ni masoyin Alhaji Mamman Shata ne.
Allahu akbar.
Domin duk waƙoƙin Shata nakan ɗauke su in yi amfani da su a wurin karatu. Galibi kalmomin da yake faɗa sukan yi kama da kalmomin karatu.
Allahu akbar.
Ka gani? To da na zo na shiga waƙa na yi zurfi. Ina ana kuma so na ina lokacin ba mawaƙa da yawa.
Eh. A ƙasa Hausa.
Lokacin nan arewa babu mawaƙa da yawa, ba su tattaso ba.
A ƙasa Hausa lokacin.
Yawa, to sai aka zo bikin Abba Musa Rimi.
Tsohon gwamnan Kaduna.
Tsohon gwamnan Kaduna, lokacin yana distributor. Yana baturen taba ne, lokacin nan ana sai da taba ne, distributor na taba ne.
Na taba, eh.
To shi kuma zai auri wata yar Alhaji Bawa mai fatan mesa na Zaria.
To.
Ka ji ko?
Eh, a birnin Zazzau kenan.
A Tudun Wadan Zaria take yarinya. Zai aure ta, kuma ita ce budurwa wanda zai shiga lalle.
Allahu akbar.
Sai aka gayyaci Mamman Shata. Aka gayyaci Mamman Shata, kuma bikin nan lokacin nan duka masu sai da taba su ne manya a ƙasar nan na kuɗi dai, ba wani abu ba.
Kamar wani 1900 da nawa kenan?
To ina ganin zai kai 1960, I think 1967 ko kuma 1960, 1970 ko 1 haka. Eh, domin a lokacin nan an gama yaƙi ke, ko kuma ana jin ana ɗan yaƙe-yaƙe ɗin nan ne, don an fara yaƙin nan 1966.
Na yaƙin basasa.
Ba yaƙin basasa. Yau kuma an gama shi 1960, 1967. Ka gane ko? 1969 to 7 aka gama yaƙi. To a tsakanin nan ne, domin kai ana cikin yaƙi ne, domin lokacin da ake yaƙi lokacin nan ne taba ta yi daraja, don ana ɗauka ana kai ma sojoji a daji. Yawwa.
Fagen fama.
A fage. To ina jin a wannan tsakanin ne, na manta don ya daɗe. Yawwa, to saboda haka a lokacin da aka yi wannan aure na Abba Musa Rimi, Shata aka gayyata, mu kuma nan sai aka yi sumoga ɗina da wani ana ce mishi abin nan, ana ce mishi Lawan Tabako a Zaria, da kuma Audu Ali Tabako, dukkan su distributor ne Na taba.
Na taba.
Sai suka gayyace ni, suka ce kuma kar in fito da kukuma na, kar in taho da maroka, daga ni sai Bature na Murja. Aka yi su moga ɗinmu, muka tafi a cikin motansu. Dalili ko shine a lokacin nan in an ce Alhaji Mamman Shata, dole sai an ce Ahmadu Doka, don ba mawakan da yawa.
Eh, babu lokaci.
Yau kuma lokacin nan mutane wai suna ganin ina da ɗan hikima, shi yasa kuma gashi ina zaune a Kaduna.
Ai ba wai ba ne ba, Allah shiga ta wala, bari dan tare numfashinka, saboda ina jin kun bauta ma harshe ba kusan kun bauta mai ba. Harshen Hausa.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Dan da gashi kaga daga jami'a yanzu na taho bincike dangane da a tarihinka da waƙoƙin da kai da kuma wa'annan waƙoƙi na abu ga na su marigayin Alhaji Mamman Shata, Allah ya kun ba harshe gudunmuwa matuƙa wanda ba ku kanku ba ku san ma kun bada ba.
Ne haka ne.
Kamar yadda su Shehu Usman Dan Fodiyo suka yi waƙoƙi rubutattu suka taimaka ma harshen Hausa, su ma ba su sani ba.
Haka ne.
To haka kuma kun taimaka ma harshen Hausa. Gashi yanzu muna neman tarihin kuma na abin gaɗu wanda wasu ma ba su san ku ba.
Amma jami'a aini bata kai min jami'a ba, domin ran da aka buɗe ta da ni ina waƙa lokacin da Sardauna ya je buɗe jami'an Ahmadu Bello University, ina cikin tawagashi. Daga nan kuma muka tafi ya buɗe wani ɓangare na abin nan kusa da Tudun Wadan Zaria, Kongo. In ka duba record zaka gani ran da aka buɗe jami'a, ran nan aka buɗe ma'aikatan gona na kusa da ku, ran nan kuma aka buɗe wani ɓangare na Kongo. Amma yanzu ba ku bani lamba ba.
Allah
Ai ba abin da zan ce ma jami'an nan sai kallo, sai addu'a. Mu je dai, mu je mu je abin da ya kawo ni.
Tuba muke, amma dalili zan baka ƴan hujja ce, Allah shiga wata. Ko Allah girman Mamman Shata, ai sai da aka sha wahala wurin tattara waƙoƙin shi da abubuwan da yi. Yanzu ne ake bincike kanka.
To aini an hana waƙoƙi na su fita don ba a son kowa ya zama gwani sun Shata a arewa. Saboda haka nan aka yaƙe ni kuma na yaku. Mu dai yi abin da ya kawo ka, yaro, ka tafi abin ka.
To shi ke, Allah shiga wata.
Ai ni ba a son waƙa na ta zama wani abu. Amma dai na gode, alhamdulillah, mun gode, mun gode. Na san ko bani nan wata rana za ku kawo ma 'ya'yana wannan lamban.
Dole ne, insha Allah.
Yanzu an bani award guda shidda daga ƙasan waje, daga Lagos, daga Abuja, kaga irin su har Turawa sun kawo sun bani irin award dai ƙanana ƙanana. Amma tun da ban karɓi na university ba, ji nake zan mutu da wani abu a makogwaro na.
Insha Allah wannan saƙonni ko zai isar da shi in Allah ya yarda, insha Allah. Wanda ya ba Shatan aina nan da rai.
Yana da rai?
Yana nan da rai, Professor Dalatu Muhammad.
To mu muna nan tare da su Audu Dewu lokacin nan, Audu Dewu.
Kama ga kunna shi kai wannan magana, insha Allah.
Su Ango Audu lokacin nan, Farfesa Ango, ina tare da shi, gidan shi muke cin abinci.
Allahu akbar.
Yana mataimakin shugaban jami'a kenan ko?
Eh, ƙwarai ko.
To.
To Allah shiga ta.
Mu je labarin.
Yawa, to Shata.
Maganan da ya faru tsakaninmu da Shata a wannan rana, sai na ana sai su Lawan Duka Bako suka roƙa.
Ka ce sun yi su moga.
Eh, suka roƙa, ai an hana kowane makaɗi ya shiga gurin. Don wasa ne na manya. Yawa, su Garban Bichi ke wurin, su Usman Bichi, su abin nan Tabako, duka waɗanda ka sani manyan Tabako har na Borno sun zo nan Funtuwa, eh.
Wurin wannan taro. Taro ya taro.
Yawa, to sai an shigo da ni cikin sumoga. Shata bai fara waƙa ba.
Sai aka sa aka yi shela, aka ce a gaya ma Alhaji Mamman Shata, idan ka tsaya ko za ka ci abinci, za ka sha ruwa, ko za ka sha taba, ana roƙo amma da yardanka. Akwai makaɗin amarya da ya zo, mata suka zo da shi daga Zaria. Ana so in ka tsaya don kanka kuma da yardanka, zai ce wani abu ma ango da amarya na minti 3.
Aka roƙi wannan alfarma.
Aka roƙi wannan alfarma a wurin Mamman Shata. Lokacin bai riga ya fara waƙa ba. Ka fahimta ko?
Na'am, eh.
Kar ka manta na ce maka a lokacin in an ce Shata sai an ce
Ahmadu Doka, ƙwarai ka, saboda babu mawaƙan a ƙasa Hausa da yawa.
Babu su da yawa, kuma ni ina kusa da gidan rediyo. Kuma ina odan fayafaye, ni da kaina ina odan fayafaye na kusa a wanki. Da gidan Tabansi, da gidan Kayarde, da gidan Abele a Kano, inda duk ake wanke faifai in je in yi waƙa in biya kuɗi a wanke man in. Saboda haka nan ne aka sanni da yawa. Ka fahimta?
Na'am.
To sai Alhaji Mamman Shata ya sa aka yi shela. Ya ce a gaya ma masu biki, wannan biki dai nashi ne, shi aka gayyata. Kuma a ƙa'idan inda Shata ke wasa, duk inda Shata ke wasa, wani makaɗi ya yi kaɗan ya zo ya kiɗa a wurin. Inda Shata ke wasa. Amma tun da su ne suka ɗauko shi, kuma biki ne, an zo da amare tun daga Zaria, amare sun ce suna so wani makaɗin amarya ya ce wani abu ma amarya da ango, to ya zo ya ce kafin in fara waƙa, in ji Shata. To in na fara waƙa, ko na bari, in dai ba tashi na yi ba, ko na bari haka kawai na bar wurin awa ɗaya, haka wurin zai zauna, ba za a yi waƙa ba. Ko ina shan menene, ko ina yin menene, in na tsaya haka za a tsaya. In kuma na tashi a wasa, da na tashi ba wanda zai tsaya sauraron wani makaɗi. Amma na ba ku wannan lokacin kafin in fara waƙa. In kuna da wanda zai ce ma ango da amarya wani abu, ya zo ya ce kafin in fara wasa.
to ya zo
Sai kuma bai san ni ne ba. Sai aka ce ina Ahmadu Doka. To ko sai wannan ya kalli, sai guri ya caɓe da ihu. Don ana cewa wai ni gwani ne. Ka gane ko? Kuma ana so ran nan a yi A yi katilin makatulan.
A tantance.
Ran nan ne ake zuwa a yi A yi Wankin ɗan Kano ma a rafi twa da twa.
A tantance. A san biri a san gata.
To da aka ce Ahmadu Doka, shikenan sai na fito. Na fito da kukuma. Ga Alhaji Mamman Shata zaune a kujera, ga ni a tsaye da ƴar kukuma na da Bature na Murja mai ɗan buga ƴar ƙwarya ɗin. Na dube su na ce jama'a cikin waƙa. Na ce na gabas su shiru, na yamma su shiru, na kudu su shiru, na arewa su shiru, ina da magana. Na ce wanda ya yi niyyar zai bani kuɗi don ni Ahmadu Doka, ya maza maza ya fito da kuɗin a hannun shi ya riƙe. Wanda ya yi niyyar zai bani kuɗi saboda Abba Musa Rimi ango, shi ma ya ciro kuɗin shi ya riƙe. Wanda ya yi niyyar zai bani kuɗi domin amaryan Abba Musa Rimi, shi ma ya ciro kuɗin shi ya riƙe. Sai na nuna wajen da Shata yake, na ce domin nan akwai dodo, tsohuwar kura mai cinye sauyan gauɗe, an shirya banki, ki amshi na yara baba, sai dai ko a lahira a sadu. Waƙar da nake kenan. Shi kenan Mamman Shata ya miƙe da kanshi ya ce yi huhu, ga maka sai kuɗi. Sai kuɗi, sai manni, sai kuɗi. Shi bai bani ba, amma an cika min yan jikana da wannan waƙa. Ban fa ƙara wata ba, don na ƙara wata ne ɓanna. Dama iyakan abin da nace ke, nace wanda zai bani ya bani, domin can gurin akwai dodo. Nace baba tsohuwar kura mai cinye sauyan gauɗe, amshi da banki, ki amshi na yara baba, sai dai ko a lahira a sadu. Sai ya ji daɗi, Mamman Shata ya ce yake yake haka ya ce. To kuma sai aka dinga manna mun kuɗi.
Allah sarki.
Bayan an gama manna mun kuɗi, sai na je gaban Shata na yi godiya. Na je gaban angaye na yi godiya. Ka gane ko?
Eh.
Sai na koma na zauna tare da 'yan kallo.
Na'am.
Mun zauna kenan aka ce Shata ya fara waƙa.
Na'am.
Shata yana waƙa, yana waƙa, ana kashe kuɗi, ana kashe kuɗi, sai ya koma bakan damiya. Ka fahimta ai?
Na'am, eh.
Sai ya koma bakan damiya.
Na'am.
A cikin Bakandamiyan nan dama yakan ce ya hana Hamisu, ya hana caji, ya kwaɓi daɓalo ya zauna.
Ya zauna, eh.
A wannan rana sai kuma ya ƙara sharhi ɗaya a kai. Kaji abin da ya kawo rigima. Sai ya ƙara kalma ɗaya a kai. Da ya ce kai ta maroƙa, kai ta mawaƙa, ya menene, menene, menene.
Na ƙyale.
Ya ce da ya zo wajen ya hana Hamisu, ya hana caji, ya kwaɓi daɓalo ya zauna.
Ya daina, eh.
To sai ya shiga gonan Allah. Ni ko almajiri ne. Sai ya ce na ƙyale banjo da kuma wargin yara ne. Ku ci abinci, kowanne ya shakwara ya jamfa. In ya sami kuɗi ya auren zamani, banda Allah ba wanda ya iya ya ƙayyade maka inda za ka yi rayuwa. Ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah bai nuna mishi yadda jama'a za su yi rayuwansu ba.
Ƙwarai kau.
Su kare ba. Arzikinsu da wadatansu da mutuwansu yana An ce wani mala'ika ya zo ya gwada Annabi, ya ce ya faɗa mishi ranar da za a yi tashin alkiyama.
Yana hannun Allah.
Ya ce mai tambayan ya fi wanda ake tambaya sani.
Mala'ika Jibrilu, eh.
To,
Ƙwarai kau. Hadisi na biyu ne ma ingantacce wannan, ƙwarai kau.
To wannan kalma da ya faɗa, na san ya faɗi. Ya ce ya ƙyale mu, mu ci abinci, mu yi shakwara, mu yi jamfa. In mun samu kuɗi, mu yi auren zamani. Lokacin Garba Liyo yana zaune a gurin, amma ba kiɗa yake ba, ni kaɗai aka ce in ɗan yi wani abu. Wannan kalma ba ta yi min daɗi ba, shi sai na je ne Bakandamiya. Na cika baki na na furzas, sai kowace waƙa mutum yake yi, hukuma ba Kankani kiɗa.
Kankanin kiɗa. Na ji ta a America.
Yawwa, to, kaji.
Ina son dama in yi tambaya kan wannan
Yawwa, to shine dalilin.
Raddi ne kenan aka maida.
Yawwa, wannan kalma da mai girma Mamman Shata, Allah ya gafarta masa, ya faɗa.
Wannan ɗayan waƙa da ya yi.
Yawwa, cewa ya ƙara ɗin, ya ce ya hana Hamis, ya hana, ba ruwana da waɗannan manya na ne.
Manya, eh.
Amma ya ƙyale banjo da Wargin yara ne.
hukuma.
Wannan ban ji daɗi ba, domin ko da ya ce haka ɗin ma daidai ne, da bai ce su ci abinci su yi shakwara Ba zan taɓa shi ba.
Su jamfa ba.
Amma da ya ce su ci abinci, kowanne ya shakwara ya jamfa, kaga ya ƙayyade mana arziki. Sai na ce na ƙi. To ba gashi ba yanzu sarkin gari ne ni.
Ƙwarai kau.
Duk makaɗin da ke ƙasar nan ba wanda aka bashi sarauta da ƙasa sai ni.
Babu. Gaskiya ka babu.
Shi an bashi sanyin nan Katsina, amma ai ni ma na nan naɗa sarautu a nan.
Ƙwarai.
Amma mai ƙasa sarki ya naɗa ka, ya baka yanki, ka zama dakaci mai ƙasa, Ko na rambaɗa ba a bashi.
zama dagaci, ƙwarai. Gaskiya babu. Gaskiya babu.
To ba wani abu ya sa haka ba, Allah ne ya yi muku magana.
Ai na fahimci abin ga maganarka, na fahimta. Na fahimta, ishara ce ta Ubangiji.
Allah ne ya yi magana akan wannan don kusan cewa babu mai kashewa, babu mai rayawa, Babu mai azurtawa, babu mai talatawa sai shi.
Sai Allah. To kenan Allah ya nuna ma Mamman Shata ishara.
Ba Shata ya nuna ma ba.
To
Allah ya nuna ma mutanen da suka san waƙoƙinmu ne. Ba Shata ya nuna ma ba.
Allahu akbar.
Allah, mun yi waƙa mun wuce, ko cewa kai mu maimaita ta ba mu iyawa. Sai dai shi Shatan ya iya maimaita, amma mu in muka yi muka wuce mun gama. Shi ne kaɗai in yi waƙa da shekara 10 an ka tambaye shi zai maimaita ta. Don shi sadauki ne.
Allahu akbar.
Ka fahimta ko?
Kuma Allah na yin sadauki ko inda inda.
To, amma wannan kalmar da ya faɗa, da yana da rai zai yi istighfari, zai kuka ma Allah. Ba haka ake yi ba, ba a yin haka. An ce Alasan Ɗantata na Kano yana magana da abokan maganan shi, ya ce komai kuɗin mai kuɗi bai jin tsoron shi, bai ba shi tsoro, amma yana jin tsoron mai nema. Ya kewaye wannan guri, yana jin tsoron mai nema ko da soso kake sayarwa ko magogi.
Magogi, ƙwarai kau.
Saboda bai san yadda Allah zai mai da kai ba.
zai yi da kai nan Ƙwarai kau.
To har abin nan ya shafi har ku ɗalibai.
Ƙwarai kau. Eh, ƙwarai haka ne.
Har ku ɗalibai.
Wallahi haka ne.
Duk wani wanda yake gaba da ku, komai girman shi a jami'a, ya yi hankali, ya hankali da Allah. Allah ba yadda bai iya ba.
To ina ganin ko zai iya zama kamar irin shi kanshi ai Shatan ya taɓa zama wannan, tunda ai akwai kamar waƙa da ya taɓa yi ta Sarkin Bauchi. Da shi da ƴan kwana.
Sai gashi tsugunna gaba.
Yawwa.
Ka ji ka ko, ka ji ka ko. Ka faɗi haka. Ba ai shi ba sadauki ne ai.
Allah.
Na gaya maka tun fara maganar mu, nace da yawa ina ɗiban waƙoƙin Shata ina yin karatu da su.
Allahu akbar.
Saboda duk kalmomin shi cikin Yawwa.
Akwai tauhidi. Allahu akbar.
Yawwa, ƙwarai da gaske in ka bi su duka galibi in dai ba shaidanci ya zo ya yi ɗan yi abin nan ba, Raha kuma.
Allahu akbar. Raha, raha.
Amma in ba haka ba, duk ka ɗauki waƙan Shata yanzu in ka duba ka gani, dubi waƙan da yake ma wani Kwastam Sani Audi.
Sani Audi.
Bai ki zama ina ba, bai ki zama ba, bai ki zama ina. Wai ga jakuna an lodo da
mene da mene sama daka ɗororo.
Ka ce shi yana gurin.
Gurin aka yi. A wannan muna kiran wannan, Allah shiga ta malam. Shi yasa nace kun ba harshe gudunmawa ba ku sani ba. Wani a nazarin Hausa muna kiran wannan hoto cikin bayani a waƙa.
La ilaha illallah.
Hoto cikin bayani a waƙa. Wanda ya ji waƙa zai ga hoton abun nan yana gani gaban shi ake abu.
Ke? To
ba shi ne hoto cikin bayani a waƙa. Harshen Hausa yana da wani abu wanda ko Turawa suka me ba sa ba Turawa sha'awar su zo su abin ga, saboda ai akwai bambanci tsakanin harshe da yare. Harshen Hausa ba yare ba ne ba. Harshe ne, dan harshe yana da rai. Sai mai nazarin harshe shi ke fahimtar wannan. Sannan kun ba da na ɗazu dama na faɗa ba, na ce kun ba harshe gudunmawa ba kusan kun ba da ba. Wannan hoto ne cikin bayani.
To kaga
za a nuna ma siffa abu gashi kuma kana ganin shi ga cikin ranka.
Wallahi ba mai, to kaga duk mai wakan da ke kasan nan duka ba wanda ke da wannan baiwan irin Shata. Mu mun san haka, mu da muke wakai. Mu mun san ba wanda yake wakan irin wannan hoton da kake magana irin Mamman Shata.
Allahu akbar.
Dubi wakan da ya ma Malam Baba na Kofar Gabas. Ke dakata a duba miki kai ma da
Ka a duba, kuma gaban ka ake abu. Wallahi inna lillahi.
Kai yadda ka kalli wannan wakan.
Allahu akbar.
Dubi wakan Hajiya Hauwa mai tuwo ta kululu menene.
Wai wani Allah ko yau ma sun saka Allahu
Ayyo, to. Na kan ɗauki wakan Shata karatu, na kan sa shi cikin karatu na.
Allahu akbar.
Na yadda Shata sadauki ne.
Allahu akbar.
Domin nan suna sarkin bori.
Kamar kuma ga wai yau dama ina son yi tambaya kamar ka so mai nake maka. Shin ina jin a yanzu dai a zaman yanzu ina jin ku biyu ne kaɗai kuka san Shata a ƙasar nan. Dan ina jin daga kai, dan naje na hira da baban Abdullahi inda Musawa, magajin Musawa.
To magaji, eh.
Ya ce mana ina jin wanda ya san Shata baran shi a dai garin su ne babu wanda ya kai shi.
Eh, babu.
To na san cewa a yanzu duniyar Bahaushe, in ce kaf gabaki ɗaya ƙasar Hausa, a dai duniyar waƙa ba wanda ya san Shata kamar ka.
Eh, babu. Ai na faɗa a cikin na ce maka da naman da aka dafa, da naman da aka soya, da har da ma na balangu, babu naman da ya ga tsire da ya ga wuta ra'ayar aini sai tsire. Duk wani naman da aka yi soye da shi, aka sa mishi gishiri da barkono, ko aka yi menene ko me ma ne aka yi, bai ga wuta tsirara kamar tsire ba, babu wani abu tsakani. To haka ni nake da Shata. Duk wanda ya ce ya san Shata ai ba waƙa yake yi ba.
To Allah shiga ta malam, kaga wannan dan waƙar da ka kawo yanzu Hausa ce fa kai dunkule, wanda in za mu tsaya mu daɗe sai mu kwana muna sharhi kan wannan Hausa. Kaga shi yasa nace ma ka kawo baiti, ka kawo abin ga kun taimaka ma harshe, ba kusa kun taimaka ba. Yanzu wannan lugudan kalmomi ne kai, kuma Hausa ce wadda cewa sai an tsaya ana masana za su tsaya kan wannan dan waƙa guda, za a tsaya a rubuta littafi kan wannan abu.
Subhanallah.
To kaga Allah yana yin sadauki wanda kai kanka da kake cewa Allah Shata, kai kanka sadaukin ne, saboda ga kalmomin da ka faɗa yanzu in za a tsaya a sharhi kansu wallahi sai a littafi guda kan wannan.
Mu je dai kakka zuga ni in zo in faran ma a ji ana min dariya, faɗi in faɗi abin da na ɗan sani.
To alhamdulillah. Mamman Shata dai ka ce inda kuka haɗu da shi a Funtuwa wurin wannan biki.
Shine muktari da ya ce ya hana hannu
sai hannu. Asalin inda kuka ɗan samu saɓani da shi.
Eh, amma daga lokacin ba a ranar ne wakan ba. Sai da na je na yi shirya, sai da na yi na haddace bakan damiya 12. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, har 12. A allona da nake yin karatu. Haka na wanke shi na dinga shirya waƙa, ba na rubutawa, amma na rubuta bakan damiya waƙa ta ɗaya, ta biyu, har ta 12 na haddace da ka. Da na arziki da na tsiya. Amma biyu kawai na yi, Allah ya kare ta. Na yi waƙa na farko ita ce bakan damiya ta ɗaya. Ita ce wadda na cakulo mutumin.
Allahu akbar.
Shi kuma Allah ya kare abun Dahiru Modibbo, Allah ya gafarta masa. Ya kira yawa, ya kira Mamman Shata ya mishi faɗa. Ni ma ya kira ne ya mun faɗa.
Allahu akbar.
Ya ce kuma in kuma na ga zan iya rigima da Shata su ba mu rediyo mu yi ta magana a ciki, kowa ya ɓaci kowa. Na tuba na sauka ƙasa na yi hurwa na ce ba zan iya ba. Wannan ma da na yi tsautsayi ne.
Allahu akbar.
Ɗahir Modibbo ya ce to ni kuma na yi maka alkawari daga nan har ƙasa ta naɗe Mamman Shata ba zai ma wani makaɗi waƙa ba. Ni na yi maka wannan alkawari, duk yadda makaɗa suka kai da rashin kunyansu, Shata ba zai ba su amsa a waƙa ba. Kai dai bari a yi ma mutum dukan tsiya ko ya maka duka da abin arziki, amma ba dai kana waƙa yana waƙa ba. In ji Allah ji kare Ɗahir Modibbo. Ya ce to kai kuma za ka yi min alkawari guda ɗaya, wannan bakan damiya naka har abada ba za a sa ta a gidan rediyon nan ba. Na ce wallahi kar a sa, ni ba na so ma a sa.
Ya ɗauko ta bakan damiya, irin babban waƙar mai minti 15, ya sa jan biro ya zana, ya zana, ya yi wani rubutu ban sani ba, ya aji. In yau aka je gidan rediyo za a same shi.
Na ganta an sa mata MNTD not broadcast.
To a gabana ne, a gabana Ɗahir Modibbo ya ce har abada ba za a sa ta a gidan rediyo ba. Sai dai lokacin da Shata suka ɗan yi rigima da Halilu Ahmed Getso, ya yi fushi, shi ma sa an sa ko sau ɗaya ko sau biyu haka. Amma in ka ji an sa bakan damiya ta ɗaya, sai dai a wani gidan rediyo ko wurin fayafayen garma, amma ba gidan rediyon tarayya ba. Amma kuma tun daga ranar har yau Shata bai taɓa, har ya mutu bai taɓa ma wani makaɗi waƙa ba. Duk waƙoƙin da kowa suka yi ta mishi da bambalo da su ɗan wane da menene, ka taɓa jin Shata ya ba su amsa ba. Bai yi ba har ya mutu.
To Allah shiga ta aiki na kuma akalla dan kusan guda biyu ne da dangantaka da Shata, sannan kuma da tsakanin shi kuma Alhaji Mamman Shata da Mammalan Shata kan wasu waƙoƙi biyu da suka yi ma juna, ya maji shi wannan ya ma Sarkin Musawa, ina jin ko MT Liman ne, Sarkin Musa Liman Gagara Badau, da kuma shi kuma wanda ya yi ma Shata, shi kuma Mammalan Shata. Dan su biyu wa'annan ayyukan dama da naka da kuma nasu su biyu su ne nake ake ci in haɗa su in kwatanta wa'annan, sannan in kawo tarihin ka daga ciki cikin littafin nawa da zan rubuta na neman kundin digiri na ɗaya na abun ga na digiri na akan harshen Hausa. To ban san ko ka san alaƙar Shata da Mammalan Shata ba.
Na sani, na san alaƙar Shata da Mammalon Shata, na sani. Abin da kawai ban sani ba, mai girma Sarkin Musawa da Mamman Shata, ban san abin da ya haɗa su ba. Ka fahimta ko? Ban san abin da ya haɗa su ba. Ina sai da fayafayen garmaho ko lokacin da Shata yake waɗannan waƙan su Hassan na Usaini su wane ne su menene, wallahi ban taɓa sai da ko ƙasar, ban taɓa yi na wannan waƙa na sayar ba, ban taɓa yi ba, bana ma sha'awa in ji. Ban taɓa sanin abin da ke tsakanin mai girma Sarkin Musawa, Allah gafarta masa, da Alhaji Mamman Shata, ban san abin da ya haɗa su ba. Na dai san garin sarki yake.